Wasu mutanen sun nuna rashin goyon bayan sa kan hukuncin da aka yanke wa Sheikh Abdul Jabbar ɗazu a garin Kano. Wasu kuma mutanen sun alakanta wannan hukuncin da siyasa, wasu kuma mutanen suna ganin da cewa wannan hukuncin shine hukuncin da ya fi dacewa da shi. Wasu mutanen ma cewa suke ba abin da za a masa, yau aka saba yanke wa mutane hukuncin kisa a Najeriya sai dai mu ji shiru. To ga dai da labari ya kasance. Shi da Sheikh Abdul Jabbar shari'a su da shi da gwamnatin Kano ake yin shari'a. Wanda ake tuhumar shi da laifin tara tarzoma a garin Kano, sannan kuma ana tuhumar shi da yi wa manzon Allah ɓatanci. Takaice muku labari dai, kotu ta kama shi da laifukan nan guda huɗu da aka tuhume shi da shi, kuma kariyar da ya bayar bata kai a amshe ta a matsayin kariya ba. Takaice dai sun ce duk abubuwan da ya kawo na shaidu ko dai bai fassara su dai ba, ko dai wani ƙari ko kuma rage, dai abin da ya faɗa dai babu abin da za a kama a ciki. Aka je da aka wanke masa hukuncin kisa, kuma aka ba da umarni a kulle masallatan shi kuma a daina yaɗa wa'azuzzukan shi. Masu ra'ayi na farko fa su ne suka ce tunda an kama shi da laifi kuma an yanke masa hukunci, hukunci yayi daidai da shi. Wasu mutanen kuwa sun alakanta maganar da Professor Makari ya ɗazu da kuma hukuncin da aka yanke wa Sheikh Abdul Jabbar. Professor ya ce mafi yawanci waɗanda aka kashe saboda tuhumar zindiƙanci a tarihi, idan mai karatu ya zufa bincike zai samu rikicin siyasa ne haɗa su da masu mulki. Misali, wannan balan Allah ya ce ya saba jin wa'azin Sheikh Abdul Jabbar kaza kaza, ya taɓa fito ya yi magana akan abin inconclusive, yake cewa a zaɓi kaza, ya fito ya faɗi abubuwa akan gwamnati kaza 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 dai ya alakanta shi da wannan abu. Kuma dai mene, ba wai yau ko gobe za a yanke hukuncin nan ba. Sheikh Abdul Jabbar yana da damar har kwanaki 30 ya ɗaukaka ƙara. Amma mutane da yawa suna ganin da cewa ba zai ɗaukaka ƙara ba saboda maganar da ya faɗa a cikin kotu.
Mutuwa ta girma.
Amma ba na neman.
Kuma ba na roƙon kai Ibrahim Sarki da kai mun sassauci. Sassaucin Allah kai nake.
Ibrahim Sarki, kai mun sassauci.
Ba na roƙon ka, ba na neman sa. Ko Allah nake.
Allah nake nema.
Kuma a gaggauta zartar da wannan hukunci.
Kuma a gaggauta zartar da wannan.
Kalami na na ƙarshe, wassalamu alaikum.
Mene ra'ayinku? Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.